Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku a cikin shirin Akushi da Rufi su ne funkaso da kuma danderu. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi danderu, ana buƙatar kaza, mai, gishiri, sinadarin ɗanɗano, chili powder, curry, tafarnuwa, ƙuli-ƙuli, attaruhu da kuma albasa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi funkaso, ana buƙatar fulawa, gishiri, yeast, baking powder da kuma mai. Shi wannan danderin dai kamar yadda na masu kallo suke gani dai, kin ga ga kaza da naman kaza za mu yi.
Eh, eh.
Bayan nau'in naman kaza, wani irin nau'in nama ne ake iya yin danderu da shi?
Jan nama ana yi da na rago ko saniya, har da na raƙumi ana yi.
Eh. Masha Allah, shi ma raƙumi ba a bar shi a baya ba kenan.
Eh, ba a bar shi a baya ba.
In muka dawo ɓangaren su kaza ɗin, kin ga kuma akwai irin, that is, ɓangaren tsuntsaye, akwai su ɗan shila, akwai su zabo.
Eh, eh, eh.
Duk su ma za ka iya yin danderu da su?
Eh, za ka iya yin da su duka.
Masha Allah, kifi ko daman baya ciki ai.
Eh, baya ciki.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, lale marhabin da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Fatima Muhammad Kabir, wato Zara's Kitchen. Malama Fatima, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani, yanzu abin da za mu fara yi muku shine wannan danderu na kaza. Kuma Fatima ma ni ai kamar kin ga danderu za a iya cewa daman ya samo asali daga kamar mutanen Maiduguri ko?
Eh,
Su aka sani da shi irin wannan girki.
eh, abincin Kanuri.
Tabbas, kuma kin sani abin da ya ƙara burge ni game da shi wannan danderu da za mu yi, ba wai dan ina cewa kaza mutuniya ta bace, amma zaki ga ma ai a nau'in nama dama kin san zaki ga ko likitoci sun fi cewa mutane ai ta'ammali da ita.
Eh, eh. Mutum ya ci kaza, eh.
Yawa, saboda kin ga tana da matuƙar amfani gurin ƙara lafiya, kuzari, har annashuwa ma.
Haka ne.
Ko kana ɗan jin haka ɗan ɓacin rai, in kaga kaza zaki ga cewa ranka dai ya ɗan yi abin nan.
Eh, sosai.
Malama Fatima, yanzu me zan fara baki gurin haɗa wannan danderu ɗin?
Yanzu za mu fara kunna wuta, za mu saka mai.
To. Bismillah, ga spoon nan dama kusa da ke.
Za mu ɗan jira yayi zafi sai mu soya albasan mu.
Eh, to bari na matso miki kusa.
Okay.
Ita ma.
Bari mu ɗan zuba. Za mu ɗan rage wata sai idan za mu zuba a oven.
Eh,
Za mu ɗan bashi mintuna idan ya ɗan yi brown, ba a so ta soyu gaba ɗaya saboda za mu yi blending ne.
Malama Fatima, ni fa ƙanshi ya fara cikan ciki fa.
Yanzu ta yi, za mu kwashe tun kafin a gama. A juya.
Eh, a'a, to ai kin san ji nake kamar danderin ma ya gama kammala ne, kuma daman kin san ai mai in ya haɗu da albasa za ki ji ƙanshin gaskiya.
Eh, yana ƙanshi. Ƙanshi ma kan ba yanzu ba ai.
Sai an gama haɗa komi da komi tukunna.
Yauwa.
Za mu kashe wutan ne ko za mu bar
Eh, ko kuma ki bar shi ta ɗan, eh, saboda an kashe za ta koma ta yi ƙasa.
can ƙasa kenan? Ok, an gama kwashewa sannan sai a kashe.
To masha Allah.
Yanzu kuma sai me za mu yi?
Za mu yi blending ne
Na ita albasar da muka abin nan.
na albasa da kayan haɗin da za mu yi wannan.
To riƙe cup ɗin. Bari na miki haka.
To da farko za mu zuba wannan albasar. Za ki ban spoon?
Ba buƙatar a ce wai ko a barta ta ɗan huce da ɗuminta ma haka za ka iya zubawa a ciki.
Za ka iya zubawa. Sai ragowar kayan haɗinmu.
To attaruhu zan baki ko kayan ƙamshi?
Ba na attaruhu. An riga an jajjaga shi.
Eh,
To za mu ɗan zuba kaɗan. Baya wuce biyu ko uku.
eh,
Ya danganta da yajin, irin yajin da kake so.
kake so. Eh, sai in baki wannan?
Eh, sai ƙuli-ƙulinmu.
To.
Ai wai. Za mu zuba 4 spoon. Sai kayan ɗanɗano. Mu fara da garlic.
In baka da ɗanyar citta za ka iya saka busasshiya garinta?
Eh, yanzu ma za mu yi amfani da shi.
Eh.
Duka dai.
Kin ga yadda zai ƙara kenan ka ƙara rage ƙarnin nama.
Eh, zai ƙara rage ƙarnin nama.
Idan baka son tafarnuwan fa?
To, sai ka sa abin da ka san zai ɗauke maka ƙarnin nama.
Shi ƙarnin, eh.
Eh.
Shi kuma wannan menene?
Wannan mun sa curry, 2 spoon, ga wannan red chili powder.
Eh,
Sai ɗanɗanonmu za mu zuba kamar guda 5 ya isa.
eh, dunƙulen shi kenan.
A eh, dunƙulen shi.
A kaza ɗaya.
Eh, amma yanzu tunda an daka za mu ɗan kintata sai mu zuba.
Mm. Masha Allah.
Sai gishiri ɗan kaɗan yanayin yadda kake so.
Eh,
Sai man da muka yi amfani da shi muka soya wannan.
eh. Soya albasa shi za a zuba a ciki shi ma.
Eh, eh, shi za mu zuba a ciki.
To bismillah, ga spoon nan ma. A'a, babban ma kamar zai fi miki sauƙin ɗiba ai.
Babban, eh, saboda da zafi.
Wato man shine in aka markaɗa zai zama kamar ruwan da zai taimaka gurin markaɗa su.
Yauwa, eh, shine. Sannan kuma za mu saka ruwa kaɗan amma sai bayan mun yi blending wannan tukunna.
Eh.
Za mu iya ma mu bar shi haka. Kuma ba zai kwasu duka ba. Yanzu za mu yi blending. To yanzu za mu sa ruwa ɗan kaɗan.
Bismillah. Ko mu ɗan tsiyaya ta nan ɗin kawai.
Murza. Okay. Ya isa. Za a iya a zuba ruwan ya fi haka yanayin yadda kike son ruwan shi.
Mm.
Amma mu kam yauwa ni yanzu wannan kaurin yayi
Yanayin kamar yadda ake son kaurin shi marinade ɗin kenan. Masha Allah.
ya isa shikenan. Mun gama da shi. Yanzu za mu zo muyi marinating.
To bismillah, sai ki matso.
To yanzu za mu ɗauka kazanmu, bari in sa hannu. Ya kamata ma da mun fara zubawa a ƙasa amma ba komai.
To at least za a iya ɗaga ta ɗin ai a saka.
Ba komai zan saka.
A gudanta kenan ita kazan ake sakawa ba a yankawa.
Ake saka ta. In kana so za ka iya ka yanka amma mu kam hakan shi za mu yi shi.
Eh.
In nama ne shi ma za ka iya yanka shi ko kuma dai irin a ɗan tsoka tsokan shi da girman shi kenan za ka yi?
Yauwa, naman jan nama ma an fi so in za ka yi, ka yi irin da wuyan dabbar da za ka yi amfani da shi.
Eh.
Kamar misali in rago ne, sai ki yi da wuyan shi, ya fi daɗi.
Eh. Eh. Eh.
Amma za ka iya yi da kowane ɓangare, kuma idan kana so ka yanka, za ka iya yankawa ka yi. Sai an bi kowane lungu
Na jikin kazan duk an shashshafa.
na jiki, yauwa, an shashshafa. Yanzu kin ga na shafa ko'ina ya ji, to za mu juya ragowar, zai zama mana kamar in yayi zai zama kamar romo ake cewa ko?
Eh. Eh. Eh.
Kun ga mun shafa ko'ina yayi. Shikenan sai mu kawo albasanmu da muka rage,
Albasa. Eh, bismillah.
sai ɗan attaruhu.
Shi ma a zo a ɗan ƙara shi.
Eh, a sama kaɗan. Za mu nannaɗe ta ne. Kin gani har ruwan ya fara, yauwa, to naɗi ake mata ba na wasa ba.
Ya fara fitowa. Eh.
Yanda ba hanyar da ruwa zai shiga. Yanzu wannan ya ɗan ɓarke amma za mu ɗan biyo.
Eh.
Subhanallah.
Kin ga kenan sai ka bi a hankali ma gurin.
Yauwa, naɗewa. Mu ɗaga ta.
Eh, mu ɗaga ta a hankali. Bismillah. Yawwa.
Yauwa, to yanzu ya rufu.
Masha Allah. Yanzu sai sakawa a cikin oven kenan?
Sai saka a cikin oven, eh.
To yanzu direct za mu saka ko kuma dai tunda dai kin ga dama muna buƙatar ya dahu ne.
Eh, ya dahu sai mun zuba ruwa a cikin tray ɗin oven ɗin.
Eh, bismillah. Ga ruwa nan ƙasan ki kusa da ki, in ɗauko mana. Na zafi ko na sanyi kowanne mutum zai iya sakawa.
Duk wanda kika zuba ai tunda dai zafi zai yi idan ya hau.
Eh.
Tunda dai in mun ɗauka ba zai taɓa mu ba.
Eh.
Sai mu ɗora tray ɗin.
Mu ɗora shi ta haka ko?
Ba a son ruwan ya taɓo shi.
Eh.
Ya yi ko? To za mu ƙara rufewa ne da foil paper, eh.
Da foil paper dai. Eh, lallai masu kallo yau danderu gaskiya ya cinye foil paper. To Allah isa ta isa.
A'a, ba za ta isa ba.
Malama Fatima, yanda muke ta rufe shi hakan nan yana ta cin foil paper.
Eh,
Kaza an nannaɗe da foil paper gashi da shi haka dole kenan za a yi ta masa?
ko ba dole ba, amma dai in kika yi hakan zai fi maki sauri kuma zai fi laushi.
Eh, ko bari mu ga? Eh, to ta hakan dai kamar zai fi.
Inda ba ta inda wani iska zai shiga ko wani abu.
Eh. Bayan a cikin kamar oven akwai wani hanyar da zaka iya bi gurin yin danderu ko kuma dole sai a
Eh, akwai, ana yin shi a cikin tukunya ko a kan murhu ko a kan gawayi.
eh.
Za ki yi shi kamar dambu.
Eh, kai mishi madambaci kenan.
Eh, kamar shi madambaci.
In kuma kana da steamer
Amma yauwa, duk shi kenan ka huta.
ita ma ka sa a ciki.
Eh, eh, ya isa ma.
In ci gaba da warowa? In yanke ta daga nan?
Eh, mu yanke daga nan. Amma shi yana ɗaukan lokaci. Yanzu kin ga misali wannan bai fi zai 2 hours haka.
Eh. Eh.
Wancan kuma idan na misali ma na jan nama ne, yana ɗaukan kusan 8 hours.
Eh. Eh, kenan a hankali za a ringa eh.
Ko ma fi. Akwai wanda suke sa shi ya kwana a kan murhu ko gawayi.
Kin ga kenan zai zama wutar da zaka saka 'yar kaɗan ce kenan ƙasa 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 kenan.
Eh, eh, ko ba ma ƙasa ƙasa ba.
Eh.
Wato irin lukub ɗin nan dai ake buƙatar a ga yayi.
Yauwa, duk sai ƙashin ya fita daga jikin naman.
Nama.
Eh.
Masha Allah. To Fatima, sai ki ɗauko mana. Kada dai ki manta da ruwan zafi.
Akwai ruwan zafi.
A hankali.
Yayi nauyi.
Bismillah. Mu ɗan sa shi daga kaman ƙasa-ƙasa.
Eh.
Haka nan ko?
Inda wutan zai taɓa shi sosai.
Ai ko dai ya ɗan buɗe amma dai.
Saboda yanayin foil paper ɗin ne ya sa ya buɗe, amma ba komai, rufe shi kawai.
Eh. Za mu saka wutan shi sama da ƙasa kenan.
Eh.
Idan bayan kin ga gashi mun ɗan saka ruwa a ciki, kuma kin ga ruwa yana dahuwa zai iya kamar ƙonewa. Za ka iya cewa bari ka ringa buɗewa kana ƙarawa?
Zai ƙone. Eh, za ma ka ji yana ƙauri idan ruwan ya ƙone.
Eh, ƙone.
Eh, za ka iya buɗewa ka ƙara ruwa idan bai maka yanda kake so ba.
Yanzu daga haka kenan za mu ce mun gama danderu ɗinmu kenan. Sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗane.
Eh. In sha Allah.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu abu na gaba da za mu yi bayan mun gama shi danderu na kaza wanda dai gashi a cikin oven yana ta dahuwa da gasuwa ma dai gaba ɗaya, shine za mu yi wannan funkaso da muka faɗa, kuma dai shi ma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Malama Fatima, ba tare da ɓata lokaci ba dai ki zo ki haɗa mana wannan funkasa.
To.
Kin san ni na fi ƙarfi gurin ɗan kaza-kazan, gurin nama-nama.
Kaza.
Amma dai shi ma dai funkasan kin ga ai abinci ne da
To shi kenan. Funkasan za mu yi 2 cups.
Eh.
Sai za mu zuba baking powder.
Ita kuma kamar ƙaramin cokali na shan shayi kenan.
Biyu, eh, ya isa.
Guda ɗaya.
Za ki yi 2 cups.
Kin ga in za ka yi fiye da kofi biyu zai zama cewa za ka yi doubling duk abubuwan da za ka saka.
Yauwa, ka zuba ba. Ga kuma yeast. Shima wannan ya isa.
Shi kin ga a matsayin babban cokali ɗaya kenan.
Eh. Sai ɗan gishiri kaɗan.
Wannan funkasan da za mu yi na fulawa ne. Idan na alkama ne, yanda kika yi wannan haɗin da awon shi ma haka za ka yi shi kenan.
Shi, eh, shi ma haka za a yi shi. Za mu ta zuba ruwa kaɗan kaɗan saboda in ya miki ruwa gurin tashin, idan kika rufe shi ya ɗan tashi zai miki ruwa.
Eh. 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 So zai zama cewa kwaɓinsa da ɗan tauri amma ba tauri can ba.
Tauri can ba, eh.
Ruwan da ake amfani da shi gurin kwaɓi ruwan sanyi ne ko kuma ruwan ɗumi ne?
Idan kina sauri misali, za ki kwaɓa ne da ruwan zafi don zai fi miki saurin tashi.
Eh. Eh.
Idan kuma irin kwaɓawa za ki ki ajiye, ki yi su miya, ki yi waye, kafin duk ki gama wannan abubuwan da kike yi zai tashi.
Eh. Eh.
To kin ga yanzu za mu bar shi haka sai mu rufe.
Eh.
Mu ɗan bashi ɗan 30 minutes haka.
To masu kallon mu, ga dai man mu yayi zafi, yanzu suya kenan za mu fara ko? Bayan an gama kwaɓawa.
Eh, za mu fara suya. Eh, na sa mai a hannuna.
Man kuma kenan sai kamar an barshi yayi zafi sosai sosai.
Yauwa, zai ma fi ai ko saboda kar ma ya sha miki mai.
Eh. Masha Allah. Kuma gaskiya kin ga Malama Fatima, yanda na ga kina saka yanda kika faɗa, idan yayi ruwa ba zai baka wannan shape ɗin yanda ake buƙata ba.
Eh, ba zai baka ba.
Daidai kuma zaki ga wasu suna yin mara irin ɓulan nan. Amma dai a gargajiyance dama masu kallo dai kin ga in aka ce funkaso, to wannan mai ɗan shape ɗin gaskiya shi ake yi.
Irin haka ake yin funkaso. Eh.
Haka kenan za a yi ta saka shi in ƙasa ya yi ka juya shi ɗaya ɓangaren, daga nan sai a kwashe shi.
Eh, shikenan sai a kwashe.
Daga haka mun gama funkasan mu kenan mu ma.
Daga mun gama, eh.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu da ku a teburin ɗanɗane don ku ga yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe da kuma bakuwar mu ta yau Malama Fatima Muhammad Kabir, wato Zara's Kitchen. Ga kuma abubuwan da muka yi muku yau, ga danderu na kaza ga kuma funkasu. Malama Fatima, kin ga a idan ma in kika kalla zaki ga cewa gaskiya abin yayi kyau, kuma gashi kina ganin kazan nan kin san cewa ta dahu lugub sosai.
Yayi. Eh, gaskiya.
Kuma kin ga na ga ƙara fahimtar abin da yasa kin ga kenan ba a kamar saka mata ruwa da yawa, ake dai son a bata ta dahu sosai yanda ya kamata.
Eh.
Malama Fatima, na so a ce ni zaki wa kara a ce yawan ɗanɗana. Amma dai duk da haka dai masu kallon mu zan kirawo baƙuwar mu ta yau Malama Huwaila, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana wannan funkaso da kuma danderu. Malama Fatima, yauwa ki matso kusa yanda ita ma sai ta ƙara so.
Assalamu alaikum.
Huwaila, sanninki da zuwa.
Yauwa, sannun mu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Funkaso abincinmu ne na gargajiya. Danderu ma haka abinci ne na daga mutanen Maiduguri da muka aro shi. Na san duk kin taɓa cin su.
Gaskiya.
Amma miki wani albishir? In kika ci wannan, za ki ji kamar baki taɓa cin kowane irin funkaso ko danderu ba.
To.
Kar dai na cika ki da surutu, bismillah. Ɗanɗana ki gaya mana me kika ji.
Ok, bari mu ɗanɗana. Ok.
Kuma dai Malama Fatima ta mana kara. Da dai yau takwara ce kin ga muka yi girkin tare da ita.
Gaskiya. Eh.
Wannan.
Kin ga kenan haka yana nuna Malama Fatima idan duk da dai kin ga mu mun haɗa da danderu yau. Idan ba danderu kamar funkaso bayan kamar jan miya, da wace irin miya zaka iya ci?
Eh. Miyar taushe.
Masha Allah. Malama Huwaila, ɗan dakata kuma haka.
Abin ne ai.
Mu mata ban mu to da abin nan ko da haɗiyan yawo.
Ai abin ne kuma ko?
Eh.
Kin san shi lamari na kaza. To.
A'a, kafin ki ƙara.
To. To bari dai.
Ya kika ji abincin namu na yau?
Gaskiya abin ba a cewa komai.
Ya yi daɗi yadda ya kamata.
A yayi daɗi yadda ya kamata.
Zan iya tambaye ki in ce ki ba mu maki ko kuma dai kawai in ce ki tafi da abincin? Dan na riga na samu ansar da nake so.
Kin san idan bari dai in yi wannan da abincin ko?
Ai haka?
Ba komai dai.
To shikenan, mun gode ƙwarai da gaske.
Bari in wuce.
Wato Malama Fatima, kin sa akwai yanayin da zaki ga idan abincin yayi daɗi.
Eh. Eh.
Wani lokacin zaka iya kasa magana, wani lokacin saboda ni ba zan tambaye ta ma in ce mata maki nawa za ta iya ba mu ba saboda na riga na samu ansar, eh, ya riga ya maka kan shi.
Ya maka kansa, eh, eh.
Don haka Malama Fatima, ke ma sai ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Malama Fatima Muhammad Kabir wato Zara's Kitchen da kuma inda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya. Ma'assalam.